Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarina kashi na biyu. Ga kyau ga komai ya aura nan ya taho da ita Kano. Hajiya Maryam mace ce muguwa mai son kan tsiya da son nata. Rahama ta fuskanci abubuwa da dama a zamanta da Hajiya Maryam har Allah ya bata ciki ta haifi kyakkyawar yarinya wacce aka sa wa Rumana. Zuwa lokacin Hajiya Maryam ta mallaki Alhaji ta yanda baya jin maganar kowa sai nata, bai damu da kowa ba sai ita da yaranta. Haka Rahama ta yi ta haƙuri da su har zuwa lokacin da Rumana ta kai shekaru 5. A lokacin ne Allah ya yi wa Rahama rasuwa. Ta bar kyakkyawar ‘yarta, duk da a lokacin ba ta da wani wayo, amma ta ji mutuwan ba ƙarya, domin a 'yan shekarunta har ta fahimci halin da mahaifiyarta take ciki a gidan. Tun daga nan rayuwarta ta canza, takura, zaman kunci, wahalar rayuwa ba wanda ba ta gani, domin a lokacin kaf aikin wahala babu wanda bata san shi ba. Ƙarshe ma koranta aka yi a cikin gidan ubanta, ta koma shashin masu aiki. Makaranta ma aka hana ta zuwa, duk da ko tana da bala'in son karatu. Ta zama bora a cikin gidan ubanta, ba mai ƙaunarta, ba mai nuna mata kulawa, hatta mahaifinta da ya haife ta. Sau tari in dangin mahaifiyarta suka zo haka za ta yi ta kuka ce za ta bi su, domin ba wanda ya san halin da take ciki. Duk da ko su ma suna son tafiya da ita, amma bayan da suka iya, domin abbanta ya hana dangin mahaifiyarta lokacin da ummanta ta mutu. Sun so su ɗauke ta, amma sam abba ya hana, a cewar shi a bar mai abin shi zai riƙe ta. Wannan kenan. Bari ne wani ɗan tsokaci gare mu mata. Sau tari kishiya za ta mutu ta bar mana yara, sai mu dinga wahalar da yaran a cewar mu wai kishi. To abin da baku sani ba shine su fa wannan yara amana ce a gurin mu, kuma komin zaman da kuka yi da mahaifiyarsu na faɗa ko na shiri, to fa su ba ruwansu, domin mahaifiyarsu ce ba su ba. Kuma ko da sun sani, to yanzu fa sun kasance amana ne a gare mu. Don haka dan Allah mu kula, mu riƙe marayun Allah amana kamar yadda za mu riƙe namu. Don haka don Allah mu yi haƙuri mu gyara. Barnawa Complex, Kaduna State. Dan ƙareren mansion ne mai ɗauke da ɓangarori da dama. Kallo guda zaka ma babban gidan ka fahimci mamallakin gidan ba ƙaramin mutum ba ne. Zaune yake akan armchair, kyakkyawan gaye ne ba ƙarya, kuma kallo ɗaya zaka mishi ka gane ɗan hutu ne, kuma ɗan gata namba ɗaya wanda yake tashe a zamaninsa. Guitar ne a hannun shi yana kaɗawa, daga jin yadda sautin ke fita zaka gane ba ƙaramin iya sarrafa ta yi ba. Ƙamshi yake juyawa yana raira wata waƙa cikin zazzaƙan muryar shi, wanda da wuya a samu mai irin muryar a lokacin nan. Daga jin yadda yake waƙa yana lumshe ido za ku fahimci ɗan nishaɗi yake waƙan, wanda ko a ƙasar Larabawa za su yi takara da Mahir Zain gurin waƙa da murya. Wata budurwa ce da ba za ta wuce shekara 18 ba ta ƙariso gurin cikin shigar riga da siket, kanta ba ɗan kwali. Gurin wannan handsome guy ɗin ta nufa. "Uncle, uncle," ta faɗa a hankali. Jin ko kula ta bai yi ba, hankalin shi na kan waƙan da yake, yasa ta cewa da ƙarfi, "Uncle Mahir." Da sauri ya juyo saboda ya ji kiran. Oh ya salam, sai da alƙalami. Oh ya salam, sai da alƙalami na ya faɗi ƙasa da na yi tozali da shi, domin ba ƙaramin kyakkyawa ba ne. Fari ne sol, mai faffaɗan ƙirji, dogo ne, yana da kwantaccen suma kuma lallausa, yana da saje mai kyau wanda ya ƙara ma kyan shi kyau. Ya kwanta lublub a gefen fuskar shi, yana da pink lips, ga ɗan ƙaramin baki wanda zaka zaci spoon baya shiga, da manya-manyan idanunsa, sannan ga kumatu mai lotsawa duk sa'in da ya dariya ko ya murmushi. In fact, Mahir ya fi ƙarfin a kira shi ba Indiya, domin kyan shi ya wuce nasu, domin ko an yi scanning da wuya a samu wanda ya kai shi a Indiya. In short ma sai dai na ce muku 'yan Indiya suke kama da shi, ba shi ke kama da su ba. Lokaci ba zai bari ba da an faɗa muku tsaruwar gayan. A fusace ya dago, "Aknan, wannan wani irin kira ne?" Ta ce, "Sorry uncle, na ga na kira ka two times baka amsa ba, shi ya sanya." Ya saki huci. "Me ya faru?" Ta ce, "Dama Daddy ne ya ce na kira ka." Ya ce, "Okay, ina zuwa." Har ta juya sai kuma ta juyo. "Uncle, za ka mu waƙar birthday ɗina ya kusa." Harara ya watsa mata. "Ba zan yi ba." Ta ce, "Saboda me, uncle?" Ya ce, "Saboda baki jin magana. Yanzu kirikiri akan Aknan ban hana ki yawo ba dan kwali ba." Ta riƙe haba da sauri. "Sorry uncle, na shafa ne shi yasa, amma insha Allahu daga yau zan kiyaye." Shiru ya ce, "To zaka mini?" Murmushi mai ƙara bayyanar da kyan shi tare da ɗaga kai. Da sauri Aknan ta ce, "Thank you, uncle." Ta wuce da gudu tana jin daɗi. Tashi ya cikin tafiyan shi mai tsananin ɗaukan hankali da ƙasaita ya nufi cikin gidan don zuwa amsa kiran yayan shi. Zaune ya same shi a main falo shi da uwar gidansa. Ƙarisawa ya fuskarsa cike da annuri ya zauna a kujerar da take facing na yayan nashi. Alhaji Sadiq Fuskar tashi Alhaji ya fuskantar shi Alhaji ya tare da faɗi cikin girmamawa, "Barka da rana, yaya. Aknan ta ce na zo kana nema na." Daga kai yayi tare da cewa, "Ƙwarai kuwa Mahir, dama ba wani abu yasa na ce ina neman ka ba sai dai na ƙara maka magana akan aure. Gaskiya Mahir, na gaji da ganin ka a haka. Me kake buƙata baka samu ba?" Hajiya Asma'u da bata magana ba tun zuwan Mahir gurin ta ce, "Ƙwarai kuwa Alhaji, in dukiya ne Allah ya mallaka ma Mahir, haka in ɗaukaka ne ga kwanciyar hankali ga farin jini, don haka 'yan mata ke bibiyan ka duk inda kake. To komai Allah ya baka, amma ka ce ba za ka yi aure ba." Wani lallausan murmushi ya faɗaɗa fuskarsa wanda ya faɗaɗa fuskar su. "Anti, ba za ki gane ba ne, aure lokaci ne. In Allah ya yi lokacin yayi zan yi aure. Ku dai kawai ku ci gaba da taya ni da addu'a, Allah ya bani mace ta gari." Alhaji ya buɗe baki zai yi magana, Mahir ya saurin dakatar da shi ta hanyar kallon tsadaddan agogon da ke hannunsa ya ce, "Yaya, lokaci yayi, ka ce min yau kana da ganawa da gwamna." Alhaji ya murmushi domin ya san halin Mahir da canza zance. Yayi hakan ne don a bar maganar. Daidai lokacin Diyam, ƙanwar Aknan, ta sauko daga sama. Duban su tai tare da faɗin, "Uncle, next week ne za mu graduation na kammala secondary school. Please ina so ka yi min waƙa." Duban ta yi a baki sake, "Iye, lallai ma, waccan birthday, wannan kuma graduate. To ba zan yi ba, I have a lot work to do." Ta maraice fuska, "Please uncle, bana so na ji kunya a cikin ƙawayena. Dan na gama faɗa masu Uncle MK zai mun waƙa." Dariya suka yi dukkansu. Mahir ya ce, "Alright, ki samu Rayyan ya rubuta miki, ni kuma sai na rera miki. Kin ji daɗi, kin ji daɗi bebin uncle." Ta buga tsalle, "Thank you, uncle." Alhaji ya dubi Mahir, "Yawwa, mun yi magana da mai martaba Sarkin Bauchi akan bikin yar shi da za a yi this Saturday. Ya ce kun yi magana akan halartar, zaka halarci show ɗin ka yi musu waƙa." Ya daga kai ya ce, "Yes, we already talk, dan har na ma gama rera ma amaryar waƙa, amaryar da ango waƙa. On Saturday zan bi flight zuwa Bauchi. Idan na gama daga can zan wuce Abuja don ana buƙata ta a wurin kamfani." Allah Alhaji ya ce, "Alright, kun yi magana Pete ne?" Mahir ya kada kai, "Yes, mun yi. Ka san mai martaba har ya turo mini." Alhaji ya ce, "Alright, yanzu in ka tafi Abuja sai yaushe zaka dawo?" Ya dan yi shiru, "I don't think so, but amma sai na gama ayyukan da suke gabana zan dawo, na akwai ma sababbin mawaka da za a wa audition." Alhaji ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Ya ce, "Amin." Miƙewa Hajiya ta ce, "Ina zaka?" Ya ce, "Splash World zani." Aknan ta yi sauran faɗin, "Uncle, please drop me at school, wallahi na yi late kuma lecture 2 gare mu, kuma direba baya nan." Ya ce, "Lallai Aknan, saboda kin maida ni direba ɗinki, me zai hana ba za ki driving da kanki ba?" Kallon Alhaji tai. Alhaji ya ce, "Yes, ni na hana ta driving saboda abin da ta yi kwanaki garin tukin sakacinta." Mahir ya kwafa, "Alright, let's go." Nan ta jawo tsaleliyar handbag ɗinta suka fice. Tunda suka isa Kasu University ake ta damun su da kira MK MK, kasancewar mawaki mai farin jini. Har ya je ya yi parking inda aka tanada don parking kusa da faculty department ɗinsu Aknan. Mutane duk sun bi sun zagaye mishi mota, kowa kiran shi yake, masu cewa "Mahir, ina son ka" na cewa, masu cewa "MK, ni friends ɗinka ne, ina following ɗinka a media, sannan ina son waƙoƙinka" na cewa. Shi dai duban Aknan ya na waƙoƙinka na cewa. Shi dai duban Aknan ya ce, "Daga yau ba zan ƙara kai ki ko ina ba." Ta ce, "Uncle, ai ba laifina ba ne, kai ne ka ɗauko motar da glass ɗinta ana gani, kaga it's not my fault." Ya yi tsaki, "Alright, fita mu je." Ba musu ta fito. Nan mutane suka rufe shi cikin fara'ar shi na koda yaushe, ya dinga yi ma mutane godiya. Masu son yin pic da shi nan suka tsaya yi suka nan suka tsai nan ya tsaya suka yi. Masu son signing ɗin shi ya musu, amma bai ba da phone number ɗin shi ba, sai dai ya ba da complimentary card ɗin shi ga mai buƙatar son ganin shi. Mutane kowa sai murna yake don ganin MK ba shi da girman kai. Rayyan, abokin shi da ke gefe, ya murmushi. Karisawa Mahir ya ce, "Kai kuma ya na ganka a nan? Wa ka bar wa aikin da ke office?" Ya ce, "Madam na kawo school." Mahir ya ce, "Okay, Jidda sarauniya kenan." Rayyan ya ce, "Mutane na ga sun taru, shine aka ce min MK ne ya zo." Mahir ya kwafa. Rayyan ya ci gaba da cewa, "Yanzu Mahir, kama kanka ka zo ka tsaya kaman kanka ka zo ka tsaya kana selfie da waɗannan mutanen. Haba, ai wannan zub da aji ne, Mahir." Mahir ya dariya mai ciwo ko ya kuma murmusawa. "Allah sarki rayuwa, Rayyan, me ya abin girman kai a ciki? Dan Allah ya bani ɗaukaka dan nayi hoto da su ba komai ba ne face ƙara musu ƙwarin gwiwa a kaina. Rayyan, kada mu yi amfani da ɗaukakan mu don nuna isa ko wulaƙanta ɗan adam, mu yi amfani da shi ta hanyar ƙara wa mutane ƙwarin gwiwan da suke da shi a kanmu." Ƙaran tafi Rayyan ya ji. "Mutumina, shi yasa nake ƙara son ka da masu da Shi yasa nake ƙara son ka da masu ɗaukaka kowa irin kai da masu ɗaukaka kowa irin kai ke da al'umma sun ji daɗi. Rayyan ya dube shi, "Ina zaka je yanzu?" "Splash World za mu haɗu da Umar M Sharif akan wani offer." Rayyan ya ce, "Alright, dama ina so in zo in same ka, jiya mun yi magana da Director Alfazazi Muhammad akan fim ɗin shi da zai fara, zaka mai waƙa, suna nan suna jiran feedback." Juya waye, "Yaushe ne direction ɗin?" Rayyan ya ce, "Next week." MK ya ce, "Next week I'm not around." Rayyan ya ce, To na ce daga zuwa upper week." Mahir ya girgiza kai, "A'a, aiki ya min yawa." Rayyan ya ce, "Yaushe zan ce mishi za su samu? Kasan 'yan Kannywood suna son waƙan ka." Dan jim MK ya can ya girgiza kai tare da faɗin, "Ka ce mishi ban san direction ɗin ba, gaskiya ba zan samu yi ba saboda baya ɗaya daga cikin plan ɗina." Rayyan zai kuma magana, kiran Umar M Sharif ya shigo wayan Mahir, don haka ya shiga mota ba tare da ya ɗaga ba ya gaba. Bayan fitan su Mahir, Hajiya Asma'u tashi ta haye sama, waya ta ɗauka ta kira ƙanwarta Ziza. Ƙanwarta Ziza tana ɗagawa ta gaida ta ba tare da ta amsa ba, ce, "Sakarya, wai yaushe ne zaki taho ne? Ya kamata ki zo fa." Ziza ta ce, "Anti, ina nan zuwa sai ending of this month." Tsaki ta, "Banza kawai, ki taho goben nan saboda kada fa Mahir ya je ya fara son wata, ya kamata ki zo ki ɗauke mishi hankali." Ziza ta yi saurin faɗin, "Zan taho goben nan dan ba na son wata ta auri MK in ba ni ba. Kin san yadda nake bala'in son shi kuwa." Hajiya ta ce, "Yauwa, kin san dai na faɗa miki abubuwan da zaki dinga yi in kin zo ko?" Ta ce eh. Ta ce, "Yauwa, sai kin zo, ki gaida min da Umma." Nan ta katsa waya.
Alhaji Sadiq kam yana zaune yana karanta jarida wayan shi ta hau ruri. Ganin abokin shi ne yasa shi ya saurin yin picking, ya kai kunne yana faɗin, "Major Aliyu Khalil, sai yau aka tuna da mu." Bangaren Abba kuma numfashi ya ja kafin ya ce, "Ka yi haƙuri abokina, wallahi ayyuka ne suka yi yawa." Alhaji ya ce, "Na ji, yanzu ya madam da yara?" Abba ya ce, "Lafiya ba lafiya ba." Alhaji ya ce, "To me kuma ya faru, Major?" Abba ya ce, "Dama dalilin kiran ka da na yi batu ne akan yar gurin mariganya Rumana. Idan da wanda ya dace a gunka ka faɗa min sai a haɗa su aure." Alhaji ya rinsa ido yana ƙara tausasa Rumana, yana ƙara tausaya wa Rumana, ya ce, "Yanzu Major, Rumana za ka yi wa aure, ga su Rauda nan, ga su Rauda nan." Major ya ce, "Ba za ka fahimta ba ne, yarinyar nan neman ɗauko min abin kunya ne take, shi ya sanya na yanke wannan hukuncin." Alhaji ya yi jim, "Eh, ina so in yi wa Mahir aure, amma ba na so na mai zaɓi, na fi so ya zaɓo da kanshi. Ka san kuma da wuya ya amince da ita Rumana." Abba ya ce, "Ai Rumana ba sa'ar shi ba ce, ka dai nema mata wani." Alhaji ya kuma yin jim, "To in ba damuwa a bani aurenta, I also zan aure ta." Da sauri Abba ya ce, "Ka san me kake faɗi kuwa Alhaji? Rumana fa?" Alhaji ya ce, "Ƙwarai, ina matuƙar tausaya mata. Dan Allah kada ka ce a'a, in ni aminin ka ne ka bani auren Rumana, ko kuma na maka tsufa ne." Abba ya saurin cewa, "A'a abokina, ba haka ba ne, kuma ni na baka ita, nan da kwana 7 sai a ɗaura auren." Alhaji ya girgiza kai, "A'a, ka bari sai nan da 3 weeks a ɗaura auren, lokacin ƙanina ya dawo." Major ya murmushi, "Na gode abokina, ka rufa min asiri." Nan suka yi sallama, wayan ya bi da kallo yana tunanin yadda za su kare da Hajiya Asma'u. Allah ya ji kuma ya sani, shi ya ce zai auri Rumana ne kawai saboda yana tausaya mata kuma yana so ya taimake ta, amma zai faɗa wa Hajiya kuma zai auri Rumana ko me zai faru ya faru. Cikin faɗa baƙin ciki ƙarara a fuskar Hajiya Maryam ta dubi Abba, "Dan me zaka ce Alhaji Sadiq zaka aura wa Rumana bayan ka san yadda nake da matar shi?" Yace, "To me kike so na ce mishi bayan kin san alfarma ya nema kuma ya fi ƙarfin haka a gurina?" Dogon tsaki ta ja ta haye sama tana baƙin cikin hakan domin ta san irin kuɗin Alhaji Sadiq Khan. Asalinsu mutanen Saudi Arabia ne, garin Makka nan ne garinsu na gado. Larabawa ne ciki da bai ɗinsu, su biyu tal iyayensu suka haifa. Bayan rasuwarsu, Abubakar Sadiq Khan shi ya ci gaba da rainon Mahir Khan MK cikin kulawa da so da ƙauna. Aiki shi ya kawo Alhaji Sadiq Najeriya, wanda babban likita ne masani dan a duniya ana alfahari da shi. Mahir Khan wanda ya taso a hannun yayan nashi ya kasance shine komai nashi, ya mai gata fiye da 'ya'yan shi na cikinsa. Babban mawaƙi ne, kasancewar shi mutumin Saudiya ya sa harkar waƙar Larabawa yana yi, amma da yake a Najeriya ya taso ya sa Hausa ta goge a bakin shi. Shi ma Alhaji Sadiq ɗin ya ji daɗin zama a Najeriya.